Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Aure Biyu, wanda shahararren marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Wanda hakan ya saka na fara tunanin ko na rabu da Salman ba zan sha wahalar samun wani mijin ba. Jikina yana bani nan gaba zan samu rayuwar aure mai inganci, mai cike da farin ciki. Zan haifi 'ya'ya na gari wanda za mu haɗu ni da mahaifinsu mu ba su tarbiyya da za mu yi alfahari da su. Na yarda da wannan tunanin nawa sosai. Don haka a hankali na dinga tuna rashin kyautatawarsa a gare ni. Sai tsanar shi ta fara lulluɓe soyayyarsa da baƙin mayafin da ba ni da fitilar da zan haska na ganta. Ballantana na tuna alkhairinsa a gare ni. A wannan rana na fara tunanin lokaci ya yi da ya kamata a ce na samarwa sauran rayuwata 'yanci ta hanyar rabuwa da Salman. Gaba ɗaya wato na nemi ya sake ni, na san da cewa zaman kaina nake yi da hujja a maimakon wannan auren na je ka na yi ka da muke yi. Kwana 3 a gida Salman bai zo ba, bai kuma kira ni a waya ba. Haka ne ma ban sake kiransa ba. Na tattara na koma gida. Washe garin ranar da na koma sai gashi ya zo da cefanen shi uban kayan miya da kaji. Ga kayan abinci masu yawa. Karon farko da na ji haushin wannan cefanen nashi mai yawa. Na fara tunanin me ya mayar da ni. Kenan wannan toshiyar baki ce a fakaice yake bani saboda ya raina wayona. Duk yadda ya ja ni da fira, sam ban bari ya ga ko haƙorina ba. Ban kula kayan da ya kawo ba, suna inda ya bar su a tsakar gida. Da ya ga ba zan kula shi ba, shi ma sai ya kama kanshi ya yi wanka yana shiryawa. Na shiga ɗakin na same shi tsaye. Na naɗe hannu a ƙirjina ina kallonsa. Ya yi kamar bai ganni ba. Har ya gama shiryawa ya zo zai fita, na tare bakin ƙofar. Ya ce zan wuce. Na ce ba za ka wuce ba, ka koma ka zauna za mu yi magana. Ya zauna a bakin gado, ni kuma ban bar bakin ƙofar ba. Na ce Salman, ranan na kira ka a waya, na faɗa maka halin da nake ciki na ciwon cikin jikina zai zube, amma baka zo ka bani kulawa ba. A matsayinka na wanda yake dolensa, za ka saka ƙafa ka bar gidan nan sai sanda ka bushi iska sannan kake dawowa inda nake. Babu ruwanka da rabon kwana, kawai duk yadda ranka ya saka maka haka kake yi. To gaskiya na gaji, na gaji. Ko akuya mutum yake kiwo akwai buƙatar kullum ya dinga duba ta, yana gyara mata makwancinta da kuma ba ta abinci akai akai. Ni na rasa me yasa ka ajiye ni a gidan nan. Na yi zaton isarka ne ba na yi shi ya sa ka ƙara aure. Bayan aure za ka natsu, ka daina bin mata. Sai ga shi ma abin ya ƙara gaba. To gaskiya ba zan jure ba. Na yi iya ƙoƙarina, Allah ya gani na gaza. Saboda haka ina nema wa rayuwata canji a yau. Ina roƙonka da ka sake ni, ka sawwaƙe mini, ka sallame ni, ka ba ni 'yancin kaina wanda zai bani damar gina sabuwar rayuwa da nake so kamar yadda kake taka rayuwar yadda kake so. Tun da na fara magana kansa a ƙasa kamar baya sauraro. Sai da na zo kan kalmomin rabuwa sannan ya ɗago ya zuba mini ido. Bayan na gama kawai tsayawa ya yi yana kallo na, bai ce komai ba. Na ce da kai nake magana, wallahi sai ka sake ni saboda na gaji. Sai ya yi guntun murmushi ya tashi zai fita. Na ƙi matsawa. Ya ce na wuce. Na ce babu inda za ka je sai ka sallame ni. Sai ya raɓe ni ya wuce, ya ficewarsa. Na zauna a inda ya tashi.
Na fara kuka don da gaske rayuwa nake so har zuciyata. Na yi kuka mai isata, na ba wa kaina haƙuri. Na tashi na kama hannun 'yata na tafi gidan Hajiya Hadiza ko zan ji sauƙi a zuciyata. Tana ganina ta san ba lafiya. Ta ja ni ɗaki muka gaisa ta ce, "Maman Sabirin, lafiya kuwa?" Na ce, "Lafiya ƙalau." Ta ce, "Ba dai ƙalau ba, daga ganinki idonki kin ci kuka." Sai wani kukan ya zo mini. Na ce, "Ya ƙi sakina, bai ce komai ba wallahi. Na gaji da irin wannan rayuwar, ba zan iya jurewa ba." Ta ce, "Haba Maman Sabirin. Ke da me ya kai ki kike neman saki? Kowa haƙuri yake yi. Zai wuya ki ga mace a gidan aure ba ta da wata damuwa. Ai zaman auren kenan. Shi yasa duk wanda ya ji za ki aure yake ce miki a je a yi ta haƙuri. Dalilin wannan haƙurin ake cinye jarabawa da take kai mace aljanna. Silar aure sai dai jarabawar ta bambanta amma kowa da tasa wata. Wata Allah ya jarabce ta da mijinta, wata da 'ya'yan da ta haifa, wata uwar miji ko danginsa, wata kuma duka babu. Wannan sai Allah ya jarabce ta da rashin haihuwa ko wani rashin lafiya ta ɓangarenta ko ta wajen mijin wanda zai zama musu cikas a gidan aurensu. Wata kuma ga miji na gari, danginsa na gari, tana haihuwa, 'ya'ya na gari, lafiyarsu ƙalau ita da mijin. Sai dai kuma abin da za su ci ma gagararsu yake yi. Wata kuwa idan ta faɗa miki matsalarta, wallahi sai ki ce ƙarya ne, ba zai faru ba. To ki ƙara haƙuri, ki yi ƙoƙari ki cinye jarabawarki. In sha Allah komai zai wuce, ki ga kamar ba a yi ba." Na ce, "Yanzu kina ba ni shawara na ci gaba da haihuwa da miji irin wannan?" Ta ce, "Na san babu daɗi kam. Dama duk wanda ka ga an ba shi haƙuri an cuce shi ne. Yanzu idan ya dawo ki ce ina kiran shi, ku zo na zaunar da ku sai na ji inda kike da matsala. Idan ya faɗi laifinki ke kuma ki yi ƙoƙari ki gyara don Allah. Ni dai ban san wata matsala tawa a gare shi ba, amma na amince da hakan tunda ban san abin da yake zuciyarsa ba." A nan na ci abincin dare sai da na yi sallar isha sannan na koma gidana. Yanzu wani baƙin gidan nake gani. Na gaji da zama ni kaɗai. Sai yanzu ma na fara zargin kaina da ni ce na sakarwa Salman fuska da yake yi mini haka tun ina amarya. A ce ya dinga saka ƙafa yana bari na a gida ni kaɗai. Haka na kwana ina saƙa da warwara a cikin zuciyata. Wannan fitar da ya yi bai dawo gidan ba sai da ya yi sati ɗaya. Ranar dab da yamma ina zaune sai gashi ya shigo. Na yi masa sannu da zuwa, na gaishe shi, ya amsa babu yabo babu fallasa. Ban yi girki ba don haka ban zuba masa ba, idan da kunya ma ai ba zai jira girki ba tunda ya san bai bani kuɗin cefane ba. Ya shiga wanka ya fito, na ce, "Hajiya Hadiza tana son magana da kai." Ya ce ya tambaya ba tare da ya kalle ni ba. Na ce, "Yanzu idan kana da lokaci." Ya ce, "Ok, bari na je. Tare take son ganin mu." Na faɗa ina tashi na ɗauko hijabi. Ya kama hannun Sabirin muka tafi. Tafiyar kurame ce ta kai mu gidan. Ina gaba yana bi na a baya. Na shiga da sallama na sanar mata. Gashi ya zo, ta saka hijabi ta ce ya shigo. Ya shigo har falo ko takalmi bai cire ba. Ya zauna suka gaisa suka yi shiru na ɗan lokaci yana kallon agogon hannunsa. Sannan Hajiya Hadiza ta ce, "Baban Sabirin, wancan satin Zinatu ta zo tana cikin damuwa. Na tambaye ta ta ce saɓani kuka samu. Ta faɗa mini ba ka yawan zama a gida, kana tafiya ka fi sati ba ka waiwaye ta ba. Wayarta ma sai ka ga dama kake ɗagawa kuma babu ruwanka da cefane. Wata rana ma sai abinci ya ƙare ba ka sani ba ballantana ka siyo. Wannan su ne matsalolinka da ta faɗa. To ka ga wannan gaskiya matsala ce. Idan namiji baya ba wa mace lokacinsa da kulawa, gaskiya dole ta ji ta gaji ko da yana ba ta komai na more rayuwa. Ni dai na san ruwa baya tsami banza. Na san akwai dalilin da ya sa kake mata haka. To ka sani wannan fa ba horo ba ne kuma ya kamata yanzu Ka faɗa mini abubuwan da laifukan da take yi maka ta yadda za a baje zancen a faifai kowa ya ɗauki kasonsa. Ka ga sai mu san inda matsalar take, ku taru ku gyara. Ku ne masu zama, ni nawa ba da shawara ne kawai. Na sauke ajiyar zuciya ina jira na ji laifina da zai faɗa. Sai ya shiru bai ce komai ba. Ta ce ba shiru za ka yi ba Baban Sabrin, faɗa za ka yi, ni kuma zan yi iya yina na ga ta gyara. Waccan abun kaza da kike yi da ke mini ba na so. Na fi son ki yi kaza. Wannan shi ne rayuwar aure ta tsakani da Allah. Mu ya kamata ku dinga faɗa mawa laifukanmu mu gyara, ba abokananki na majalisa ba. Zinatu ta ce wallahi Sadiya Salman a lokacin kamar kurma kallon mu kawai yake yi har ta gama maganganunta ko tari bai yi ba. Sannan ya tashi ya fice ya bar su. Yana fita na ce kin dai gani ko? Da na ce ya sake ni ma haka ya mini. Duk wata ƙuntatawa da zai mini idan na yi masa magana haka yake zame mini kamar kurma. Ni kaɗai na san takaicin da nake ƙunsa. Har gara ya kula ni ko mara daɗi ne zai faɗa mini. Na san ya ɗauke ni mai hankali ai ko? Ta ce ki ƙara haƙuri. Wasu mazan fa haka suke. Amma ke ma idan kin san kina da matsala ki gyara. Ta fannin gyaran jiki dai na san ba ki da wata matsala. Ko neman matan nan da yake yi wallahi jarabta ce kawai ta ɗa namiji. Allah ya kyauta, ki tashi ki bi shi gidan. Sannan kar ki sake cewa ya sake ki. Kar ki yi masa wata hayaniya. Ƙila ya ji faɗan nawa, halinsa ne haka. Shi ya sa ya shiru. Ki jira ki ga ta inda zai fara canzawa. Na ce to Allah ya sa. Na tashi na fita. Ina shiga gidan na tarar ya shiga wanka. Na yi zaune a ɗakin gadon. Ina jiran shi ya shigo. Bai ce komai ba, ni ma ban ce komai ba. Ya shirya zai fita na ce tsakaninka da Allah yaushe rabon da ka bani kuɗin cefane? Na ci bashi har na gaji. Ko yau babu abin da na dafa. Hatta kayan abinci saura kaɗan su ƙare. Ya ɗan tsaya kamar mai tunani ba tare da ya juyo ba sai ya zaro kuɗin aljihunsa ba tare da ya ƙirga ba. Ya ajiye a kan madubi ya fice. Na duba na ga 10,000 ne. Na tafi kasuwa na yo cefane da daddare ma ban ɗora girki ba don ban saka ran dawowarsa ba. Sai ga shi ya dawo. Na tashi na dafa taliya muka ci yanzu. Ina lura ya saki ransa ba kamar yadda ya dawo gidan ba. Sai dai ni na ƙi ba shi fuskar da za ta saka ya gane na haƙura. Zan ci gaba da zama da shi. Ya yi kwana 2 a gidan sannan ya tafi. Kwana 2 ya dawo. Ya kawo mini kayan abinci mai yawa. Ya yo cefane nasa mai yawa. Yau ya saki jiki sosai yana ta zumuɗina kamar wani sabon ango. Ni ma na saki jiki muka raya daren da farin ciki. A ranar nake ce masa don Allah Salman zan tambaye ka, kar ka yi mini ƙarya. Kar ka ji kunyar faɗa mini gaskiya. Wallahi ko me na ji daga bakinka ba zan damu ba. Fata na dai ka faɗa mini gaskiya. Ya ce to ina jin ki. Na ce don Allah da me na rage ka? Ba ka jin daɗin mu'amalar aure da ni ne ko? Idan ina da wata matsala don Allah ka faɗa mini. Ya ka fi so ka ji ni? Ya ce haba wallahi ba ki da wata matsala. Idan kina da matsala ke ma ai za ki ji a jikinki. Ni lafiya lau nake jin ki. Na ce to me yasa kake tafiya wajen wasu matan? Ka kwashe kwanaki ba ka zo gidan nan ba. Ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba. Sai kuma ya ce Zinatu kawai ki taya ni da addu'a. Wallahi ni ma ban san abin da yake damuna ba. Na sauke ajiyar zuciya. Na ce to Allah ya yaye maka damuwarka. Daga haka muka kwanta. Ni dai na san dai gwargwado ina gyara kaina. Wanda suke siyan magani a wajena ma cewa suke na gyara musu aure. Dahuwar tattabara nan kuwa mace da mijinta da ake cewa takalmin kaza na dafa ya fi so a ƙirga. Amma har yanzu ni nawa auren ya ƙi gyaruwa. To masu sauraron mu sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar Ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Mun gode.